Za mu fita ni da yarana, in kin gama zaman ki janyo min ɗaki na. Tana gama cewa haka ta fice abinta tana mai jin zafin Fatima. Habib tun da ya je ofis Hajiya Jamila ke kiran wayarsa. Aiki ya sha masa kai, shi yasa bai samu damar ɗaga wayar tata ba. Sai wajen ƙarfe 2 sannan ya samu kansa ya fito neman abin da zai ci. Yana fitowa ya ga kira da yawa a wayarsa. Ya san ko waye mai kiran. Don haka kawai ya hau mashin ɗinsa ya nufi gida. Yana zuwa kai tsaye ɓangaren Hajiya Jamila ya nufa. Yana faɗin, "Hajjaju ta, gani na dawo. Na san kina buƙata ta." Hajiya Jamila tana zaune da ɗaurin ƙirji tana ganin sa ta wani shagwaɓe tare da narkewa. Ta ce, "Na yi fushi my baby, ka bar ni sai matsa-matsa nake, ina kan network." Zama ya kusa da ita jikinsa na gugar nata. Ya ce, "Ai gani na dawo, ki yi yadda kike so da ni. Sai dai kafin ki fara ina jin yunwa, a fara bani abinci." Tuni Hajiya Jamila ta miƙe tare da juya mazaunai ta nufi kicin. Shinkafa da miyar kaza ta zubo musu wacce ta girka. Nan ta kawo musu suka baje a kafet suna ci tare da ba wa junansu a baki. Sai da suka cika cikin su sannan Habib ya shiga wanka. Yana fitowa ya samu Hajiya Jamila har ta yi zindir tana jiran ƙarasowarsa. Tuni ya ƙaraso don shi ma tuni ya fara jin feeling ɗinta sosai. Nan suka baje suna aikata masha'arsu ba tare da tsoron komai ba. Fatima tun da mominta ta faɗa mata magana take kuka. Da ƙyar ta taso daga ɗakin ta fito tana sharar hawayen. Tana fitowa daga ɓangaren Momi ta karo da Samat ya nufo ɓangaren. Ganinta da ya tana hawaye ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Duk da ya san ko da yaushe Fatima ta zo gida sai ta yi kuka. Tabbas yana jin ba daɗi duk lokacin da zai ga hawaye a idanun Fatima. Duk ya san yadda Fatima ta tsane sa lokacin da ya nuna mata soyayya. Kuma ya san irin abubuwan da ta rinƙa yi don an ce ba za a ba ta Habib ba. Amma yana jin tausayin yadda aka haɗe mata kai. Ko kaɗan baya son ganin ta cikin damuwa. Don ko ba komai Fatima ƙanwa ce a gare sa. Kuma har yanzu yana jin ƙaunarta na ratsa duk wata ƙofa ta jikinsa. Kawai yana dannewa ne saboda auren da take da shi. Da sauri ya ce, "Mighty, wa ya taɓa min ke?" Sunan da Samat ke kiranta kenan shi ma. Amma jin ya ce hakan ya sa ta yi saurin rintsa idanuwa. Cikin zuciyarta take faɗin, ina ma a ce kai na zaɓa ba Habib ba. Da duk ba zan samu kaina a matsalar da nake ciki ba. Habib ɗin da na zaɓa ashe ba mutumin kirki ba ne. Ga shi nan tun ba a je ko ina ba na fara gani. Hawaye ta share tare da ce masa, "Babu komai," ta sa kai ta wuce da sauri ta bar gidan ma gaba ɗaya. Ko da ta fito daga gidansu tunanin inda za ta je ta shiga yi. Kwata-kwata ba ta son komawa gidanta yanzu saboda ta tsani ganin Hajiya Jamila. Duk dalilinta na yin hakan saboda tana so ta nisanci ganinta na kwana 2, ko hakan zai sa ta danna abin da ke ranta. Amma matuƙar tana ganinta to za ta dinga hasko abin da ta ga suna yi da Habib. Shi ma Habib dan dai ya zamar mata dole, tunda mijinta ne, ba yadda za ta yi nisance shi, shi ya sa. Amma tabbas ta kuma tozali da hakan dole za ta nisance shi, ko da kuwa in ta dawo gidansu abbanta zai kore ta. Tunowa ta yi da aminiyarta Amira wacce kusan tare aka yi bikinsu. Amira babbar aminiyar Fatima ce da suka taso tare. Tare suka yi makaranta duk da iyayen Amira ba su da ƙarfi. Da taimakon abbansu Fatima ta yi karatu har matakin secondary school. Bayan kammala secondary school wani babban mutum ya fito neman aurenta. Iyayenta ba su wani ɓata lokaci ba suka ba shi aurenta ba tare da son Amira ba. Ba daɗewa ita ma Fatima ta auri Habib. To dama Fatima ba ta son zuwa gidan Amira saboda kishiyarta. Tun Amira na ƙorafi har ta gaji ta ƙyale Fatima, saboda ta san halinta ba za ta zo ba. Hanyar gidan Amira Fatima ta nufa tun da a cikin anguwar take ba su da nisa. Tafiyar minti 7 ta kawo ta gidan Amira, duk da ta ga alamar kamar mijin Amiran na nan. Ko da ta shiga falon gidan samun su ta dukansu a falo suna hira. Sallama ta yi musu tana mai jin kunyar ganin mijin Amira. Daga shi sai singilet da gajeren wando, yana ta yasar dariya. Amsa mata suka yi cike da sakin fuska, tuni Amira ta miƙe tana murna da ganin Fatimar. Fatima cike da kunya ta gaida mijin Amira tare da kishiyarta. Suka amsa mata suna tambayar ta ya mai gidan nata. Da yake dukan su sun san Fatima ba ɓoyayyiya ba ce, shi yasa suka sakar mata fuska. Hannunta Amira ta riƙe suka nufi sama inda ɗakin Amira yake. Habib sun daɗe da Hajiya Jamila suna aikata baɗalarsu.
Kafin su dawo daidai. Bayan sun shirya a jikinsu suka dawo falo suka zube suna kallon juna. Can Habib ya nisa ya ce, "Ina jin tsoron ran da za a gan mu muna wannan rayuwar fa." Hajiya Jamila ta ce, "Waye zai gan mu? Sai dai ko Fatima, kuma ai muna kiyaye lokacin da idanuwanta za su gan mu ɗin. Kuma duk ran da ta gan mu ai a ranar aurenta da kai ya ƙare." Da sauri Habib ya kalli Hajiya Jamila ya ce, "Aurenmu kuma ya ƙare kamar yaya?" Hajiya Jamila ta ce, "To in ta gan mu kana nufin za ta ci gaba da zama da kai ne?" Habib ya yi shiru na wasu mintuna kafin ya ce, "A gaskiya da na rabu da Fatima wanda a ce na daina wannan rayuwar." Wani kallo Hajiya Jamila ta yi wa Habib mai nuni da baka da hankali yaro. Cikin kissa irin tasu ta manyan mata ta ce, "Kana nufin za ka zaɓi Fatima fiye da faranta min rai kenan?" Habib ya ce, "Ba wai zan zaɓi Fatima ba ne a kanki, sai dai ina so ki tuna halaccin da Fatima ta yi min. Fatima ta so ni ba ni da komai ta ƙaunace ni. Ta ƙi ɗan uwanta wanda iyayenta ke son su aura mata. Har yanzu 'yan gidansu gaba suke da ita. Idan na guje ta na san dole Allah ba zai bar ni ba." Tsaki Hajiya Jamila ta ja sannan ta ce, "Sai me dan ka rabu da ita? Wallahi duk ran da ta kuskura ta gan mu to tabbas rabuwar ku ta zo." Habib ji yayi kamar Hajiya tana watsa masa wuta saboda kalmar rabuwa da Fatima da take ta faɗi. Miƙewa ya ba tare da ya ce uffam ba ya bar ɗakin gaba ɗaya. Fatima suna zama a ɗakin Amira ta dubi Amira ta ce, "Wallahi na ji kunya sosai ƙawata. Ai ban san Alhajin ku yana gidan ba, wallahi da ba zan zo ba." Amira ta yi murmushi ta ce, "Yau hutu yake, wai yau ba zai fita ba, shine ya samu a gaba yake ba mu labarai muna dariya." Fatima ta zuba Amira idanu tana kallon ta tamkar yau ta fara ganin ta. Wani kyau ta ga Amira ta yi, ga wata ƙiba alamar tana cikin kwanciyar hankali. Amira tuni ta shiga kicin don haɗo wa Fatima abin motsa baki. Fatima cikin zuciyarta take cewa, auren babban mutum ma ashe ya fi kwanciyar hankali da tattali. Kalli yadda Amira ta koma tamkar ba kusan tare aka yi bikinsa ba. Ita kuwa tunda ta tare a gidan Habib ta rasa kwanciyar hankali. Ga iyayenta na fushi da ita, ga 'yan uwanta su ma suna jin haushinta. Shi kuma Habib kwata-kwata ba shi da lokacinta. Haƙƙinta na aure ma har yanzu ba sauke mata shi yake ba. Kullum yana ɓangaren Hajiya Jamila. Wai da sunan hira, ashe ta'asarsu suke. Ta san ba komai ya sa ta ga haka a aurenta ba sai rashin jin maganar iyaye. Kalli Amira, lokacin da aka aura mata Alhaji Tukur ba ta son sa ko kaɗan. Amma haka ta yi biyayya ta zauna, ga shi yanzu yadda take jin daɗin aurenta. Ita ba ma babba aka ce za a bata ba, ɗan uwanta ne Samat, ɗan gayu haɗaɗɗe wanda mata suke burin ya so su. Amma ya ce ita yake so, ita kuma ta tuɓure ba ta son sa sai Habib. Maganar da Amira ta yi mata a saman kanta ya sa ta yi saurin ɗagowa tana ƙaƙalo murmushi. Amira duba ɗaya ta yi wa aminiyarta ta san tana cikin damuwa. Zama ta yi tare da dafa kafaɗar Fatima ta ce, "Sista, me ke damun ki na ga tun ɗazu kina dogon tunani?" Fatima ta yi murmushi sannan ta ce, "Daga gida nake, kuma ke kanki kin san in dai zan je gida dole na samu damuwa. Har yanzu su Momi da Abba sun kasa gane shi aure nufi ne na Allah." Hawayen da take ta riƙewa shine ya shiga zubowa daga idanuwanta. Amira ta shiga sharewa Fatima hawaye tana faɗin, "Ki yi haƙuri sista, ki ci gaba da haƙuri. Insha Allah wata rana za su sauko insha Allah." Fatima ta dubi Amira ta ce, "Kina ganin Abba zai sauko har ya dinga kula ni?" Amira ta ɗaga mata kai alamar insha Allah. Amira ta ce, "Iya wannan ce damuwata da take damuna. Amma na ga duk kin canza, kin rame, kin koma wata kala." Fatima sai a lokacin ta tuna ko ɗan kunne bata saka ba bare batun shafa mai ko hoda. Kamar ta faɗa wa Amira abin da Habib ke yi da Hajiyarsa, sai kuma wata zuciyar ta ce mata kar ki kuskura ki bayyana wannan maganar. Idan kuma suka ƙaryata ki fa, suka ce miki ƙarya kike, sharri za ki musu. Ai kin ga baki da shaida. Wanda ki samu hujjar da za su san kin gansu ba su da damar ƙaryatawa. Amira ta ce, "Ki sha ruwan, bari na dawo." Fatima shiru ta bata ce komai ba har Amira ta fice daga falo. Ruwan ta tsiyaya a kwaf ta sha sannan ta ajiye tana ɗauko wayarta. Samun kanta ta da shiga cikin WhatsApp wanda rabon da ta yi chat ta fi ƙarfin sati 2. Buɗe data ta yi, saƙonni suka fara shigowa rututu saboda daɗewar da ta yi bata hau ba. Family group ɗinsa ta ga saƙonni sama da 50 sun shigo. A hankali ta shiga dubawa tana karantawa.
Yawanci duk hirar Nihila ce 'yar gidan Anty Bara'atu. Sai jefi-jefi ta ga hirar Samat wanda Nihila ce ke jansa da hirar.